To fa, daga ƙarshe mai girma alƙali ya ce har yanzu Sumayya ba a kawo ƙwararan shaida akan zargin da ake mata ba, ma'ana har yanzu fa ba a gama tabbatarwa da cewa fa ita ce ta yi kisa ko ba ita ce ta yi kisa ba, wanda tun lokacin da faifan bidiyon nan ya fita a yayin da aka yi hira da wato Amira, wanda hakan ne ya sa wato mijinta Abba Galadima ya yi amfani da CCC kyamara ɗin ɗakinsa ya je ya ɗauko rikodin ɗin abin da ya faru, ganin kan cewa Amira ta sauya dukkan wani lamari da ya faru a yayin da ake mata interview. Hakika da a ce Amira bata canja dukkan abin da ya faru ba, ta faɗi gaskiya, hakan zai iya kasancewa kotu ta yi wa wato Sumayya adalci ta yanke mata hukunci na zaman kaso a gidan yari. Amma hakan ne yasa kotu ta ce tunda har suna da nufin dama su cutar da Sumayya, a yanzu kotu ba za ta ba da belin wato Sumayya ba, sannan kuma ba za ta bari a ci gaba da tsare ta har lokacin da su wato su Yaya Kilishin da kuma Ismail suka kawo ƙwaƙƙwarar shaida. Amma a yanzu an riga da an tsare wato ita kanta Amira, kasancewar ta yi wa wato Sumayya ƙazafi da kuma sharri kan cewa tana sane ta kashe wato Shamsiyya. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin ƙayatacciyar tashar nan mai suna Duniyar Sharhi TV. Na ce idan har ya kasance wannan ne zuwanka na farko nan tasha mai albarka, muna ga mai roƙonka ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Har yanzu dai muna nan a cikin kotu a yayin da ake gudanar da shari'ar wato Sumayya. Sai dai a lokacin da ake gudanar da shari'ar Sumayya, inda mahaifiyar Sumayya ta fashe da kuka kasancewar yadda ta ji an karanto wato Sumayya zargin da ake a kanta, duk da cewar ta san yadda ba za ta iya kashe ko da a ce sauro ba ne ba, duk da cewar sauro zai iya cutar da ita. Yanayin yadda da Sumayya take da raunin zuciya da kuma tausayi, hakan ne sa mahaifiyarta a yanzu ta shiga cikin ɗimuwa da kuma wani yanayi. In ba ku manta ba, a shirin da ya gabata, wato mahaifiyar Sumayya yayin da ta je kai mata visiting ɗakin da ake tsare wato Sumayya, a nan ne ta ce musu ba za ta fita ba, a ciki za a zaunar da ita da ita da ita, wanda daga ƙarshe Abba Galadima ya nemi alfarma kan cewa a yi haƙuri a barta ta ci gaba da kwantarwa da wato Sumayya hankali, kasancewar shi a yanzu ba zai iya zama da ita ba. Wannan ne ya sa wato ma'aikatan police suka tabbatar masa da cewa ba matsala ta zauna a ciki, wanda daga ƙarshe kuma suka samu kira daga kotu inda aka ɗauke ta da ita da mahaifiyarta ta aka kai su. Sai dai mahaifiyarta ta zauna a cikin 'yan kallo ne, ma'ana wa'anda suke jin shari'a, wanda daga ƙarshe aka fito da Sumayya kuma kotu ta fara mata tambayoyi da kuma karance-karancen abin da ake zargin ta akai. Sai dai har yanzu fa Sumayya ta kasa magana, kasancewa dukkan abin da ake magana akai fa ta kasa gane inda wato kotu take. Kuma daɗin daɗawa ma, a yanzu fa Sumayya bata san inda halinta yake ciki ba, ma'ana inda tunaninta yake ciki ba, kasancewa ta shiga ɗimuwa da kuma tashin hankali, duk da cewar mahaifiyarta tana kusa da ita. Sai dai Abba Galadima ya tashi da yake faɗa mata kan cewa ta ba su amsa, idan har ba ita ce ta yi magana ba fa wannan shari'a ba za ta zamo ƙarshe ba, ma'ana ba za ta ƙare ba. Amma idan ta yi musu magana da kanta, ta ba su amsa daidai da abin da aka aikata, yana mata da mai yaƙini in Allah ya yarda za ta fito. Kuma mu ma haka muke so Sumayya ta fito daga cikin kurkuku domin da a ci gaba da Labarina, sannan ta ci gaba da rayuwarta a cikin gidan sarauta na Abba Galadima. Hakika Kilishi dai har yanzu tana nan tana dakon kan cewa ta ga fa an ɗaure Sumayya ɗaure rai da rai, in ita bata ƙi ma a rataye Sumayya ba. Sai dai har yanzu kotu fa ta ƙi ta yanke wato Sumayya hukuncin kisa ko kuma hukuncin zama a gidan yari. Kawai dai abin da ta sani, ta ce 'yan sanda su ci gaba da tsare ta a cikin gidan da aka ce ana tsare ta har lokacin da za a samu ƙwararan shaidun da za su tabbatar da cewa fa bata aikata wannan abu ba. A yanzu dai Abba yana ta fighting, kasancewar so yake ga ya za a iya fitar da wato Sumayya daga cikin wannan ƙangi da take ciki. Kada dai a manta ana tare da Duniyar Shiri TV. Na ce idan har ya kasance wani ne zuwanka na farko wannan tasha mai albarka, ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kada dai a manta, wannan tasha mai albarka tana kawo muku zafafan shirin fina-finai kamar haka: Labarina, Zafin Nema, Garwashi, Manyan Mata da ma sauran fina-finai irin su Jamilun Jidda da ma Wata Shida. Ku ci gaba da bibiyan mu domin samun ingantaccen shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu.